Na sa abin da yasa nake maimaita abin da nake tafi nake maimaita wannan nan. To sayyid ba zai iya kiwon sheik ba, amma sheik zai yi amfani da tarayya da sayyid domin ya cimma manufofin shi na ƙashin kai. Kun ji wannan? Na gaya muku shirya mai irin wa'annan da yawa a yau go? Kun ji wannan abin da na faɗi yanzu? Kun ji shi? Me na ce? Babban magana ce wannan fa?
Sayyid ba zai iya kiwon shek ba, sai dai shi shek zai amfana da tarayyar shi,
Yes. Zai yi amfani, ba zai amfana ba, zai yi amfani
da tarayyar shi domin buƙatar shi ta ƙashin kai.
domin cimma manufofin shi. Kun ji wannan magana da na faɗi? Ba sayyid ba ƙarami, babban sayyid ɗin ma ba zai iya kiwon shek ba. Amma shek wallahi zai iya yin amfani da tarayyar shi da babban sayyid ya tsallake sayyid ya cimma manufar shi. Kun ji wannan a yau? Me kace? Ku saurare ni sosai a yau. Yau ku shirya ma wayannan da yawa yau. Kai ba sayyid babba ba, kowane mahaluki sheikh zai iya amfani da shi as an instrument in zai iya kai shi zuwa ga manufar shi. Wannan instrument ɗin. Dangantakar sheikh da kowane mahaluki ita ce dangantaka ta aliyya. Everything is an instrument. Everything is an instrument. Har addini ma instrument ne a hannun sheikh. Ku ji daga gare ni. Addini menene a wurin sheikh? Kayan aiki. Kuma ya yaudari da yawa a wannan fagen, kuma zai ci gaba da yaudarar da yawa. Kun gani? To shikenan sai